Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ƙirgen dangi kashi na 9. Masu sauraro, barkanmu da kasancewa da ku a wannan labarin naku mai ƙayatarwa, mai faɗakarwa da sa ku nishaɗi. Da yake zuwa muku a Taskar Hausa Novels. Idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Wannan shi yake ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku labarurrukan da muke kawo muku a kan lokaci. Yanzu za mu shiga cikin shirin, sai ku biyo mu. Jibi za mu je Kano, akwai wani abu da ya taso na gaggawa akan kes ɗinki da Dad. Na so mu ƙyale maganar ta tafi a haka tunda abin ya riga ya wuce, so shi ya kasa ganewa. Yana ta yin barazana da rayuwata, dole na ɗaukaka ƙara. A cikin hakan ne mom take sanarwa su ɗin ba su ne mahaifanki ba wai. A tsorace ta ɗago, ya sake faɗaɗa murmushinsa ya ce, wannan maganar da mom ta faɗa ita ta ƙara hargitsa komai. Alƙalin ya ce dole sai kin je an yi gwajin ƙwayoyin halitta. Idan suka tabbatar da ke ɗin ba 'yarsu ba ce, to daga nan kuma za a matsa musu su faɗi yadda aka yi suka same ki. Dafa kanta ta yi cikin sanyin jiki ta ce, ya Allah, ya Allah. Kwantar da kansa ya a jikinta ya ce, kada ki wani damu kanki, babu abin da zai faru sai alkhairi. Da wannan kalaman ya mantar da ita komai sai da ya ga ta samu nutsuwar zuciya, sannan ya shirya ya fice daga gidan ya nufi ofis ɗinsa. Kamar yadda ya tsara ɗin hakan ce ta faru, kwanaki 2 suka ɗauki hanyar Kano. Gidan su Mami suka sauka, an gyara musu fat ɗin nasu tsaf. Mami ta tare ta da fara'arta tana tambayar ta ya ji kanta. Amsawa ta cike da kunya, ta ɗan zauna ta huta a falon. Sannan ta nufi fat ɗinsu ta kwanta domin hutawa. Sai da ya shigo sannan suka yi wanka suka yi azahar, ta fita ta tarar da Mami a kicin, ta kama mata aikin suna yi suna hirarsu. Nan Mami take ba ta labarin irin badakalar da ake ta tukawa da Dad, shi ya ce ita ‘yarsa ce, Mom ta ce ba ‘yarsu ba ce ita. Yanzu haka kotu ta ba da adadin kwanakin da za a ƙara zama, inda aka buƙaci Mom ta gabatar da shaidarta. Jikin Jana ya ƙara sanyi ta ce, a gidan marayu suka ɗauko ni ko Mami? Ni dama rayuwata ta yi kama da ta mara gata. Allah dama. Rufe mata baki Mami ta ce, ko ma dai menene Murjana, ƙaddarar ki ce, kuma kin san babu mutumin da yake ƙetarewa ƙaddararsa. Yanzu rana da lokaci kawai zai bayyana mana komai. Girgiza kai ta cikin sanyin jiki, haka suka gama aiki. Jana ta shige ɗakinta, ta runguma filo tana hawayen tausayin kanta. Ko da yake wani ɓangaren na zuciyarta na jin daɗi da addu'ar Allah ya tabbatar da Dad ba mahaifinta ba ne. Ranar Litinin 3 ga watan 3 kotun ta ƙara zama. Ranar dole Jana sai da ta halarci zaman kotun, inda duk take a ɗaɗare tana zaune ne kusa da mijinta da surukarta, inda gaba ɗayanta ba ta da kuzari, musamman lokacin da ta ga an shigo da Dad. Ya kalle ta ya yi ƙwafa ta sunkuyar da kanta daidai lokacin da mom ita ma ta shigo. Ita da lauyanta tare da wasu mutane guda uku, dukkaninsu zama suka yi kowa da abin da yake tunani. Kotun ta ɗauki shiru na ɗan wani dogon lokaci kafin a fara gabatar da shari'ar wata mata da miji, sannan aka zo kan tasu. Tashin farko Murjana aka fara kira, gabanta ya ba da wani ras, har sai da Bashir ya tallafo ta tare da yi mata murmushin ƙarfafa gwiwa. Ya miƙar da ita ta fito, sai da ya raka ta har gurin da aka nuna mata, sannan ya juya ya koma ya zauna, ita dai gabanta ci gaba yake da faɗuwa. Ta jiyo muryar mai gabatarwa yana cewa, baiwar Allah, muna son jin cikakken sunanki da alaƙarki da waɗannan mutanen guda biyu, General Habib da Hajiya Bara'a. Cikin rawar murya ta ce, Murjana Habib Maccido. Kallonta kowa ya kafin mai gabatarwa ya ce, nasabarki da sufa. Shiru ta na ɗan lokaci kafin ta ɗago idanunta da suka cicciko da ƙwalla ta sauke su akan Bashir. Jinjina mata kaiye, hakan ya sa mata ƙwarin gwiwa ta ce, iyayena ne. Sake duban ta ya ce, iyaye ko mahaifa? Sake bashi amsa ta da cewa mahaifa. Duba takardar ya ce, waye Bashir Mu'az a gurinki kuma me alaƙarki da shi? Dubansa ta ya kanne mata ido ta ce, mijina ne, rayuwata ne shi ɗin. Take gurin ya ɗauki ihu sai da mai shari'a ya yi tsawa sannan aka nutsu. Aka ci gaba da karanto mata ƙunshin tambayoyi tana amsawa, ciki har da tambayar me asalin abin da ya kawo ɓaraka tsakaninta da iyayenta. Har ta yanke shawarar barinsu ta koma hannun aminin mahaifinta, inda har ta kai ga sun yi mata aure ba tare da sahalewar iyayenta ba.
Kamar yadda Bashir ya karanta mata haka ta ringa ba da amsa, abin da ya kaɗa zuciyar lauyan Dad ya tashi domin dakatar da lauyan da yake kare ɓangaren Bashir ɗin, inda alƙalin ya hana faruwar hakan. Daga bisani ne bayan abubuwa sun lafa. Hajiya Bara'a ta kasance mahaifiya a gare ki, inda General Habib Maccido ya kasance mahaifi, so yanzu kuma wata ta ɓullo. Mahaifiyarki ta yi da'awar ba su ne mahaifanki ba, me kika sani game da haka? Girgiza kai ta tare da share hawaye ta ce, ban san komai game da hakan ba, kuma ba zan iya cewa komai ba, su ne suke da bakin magana, ni ma su nake sauraro. Godiya lauyan ya koma ya zauna, mai shari'a ya ba wa lauyan Dad damar yi mata tambayoyi, amma ya ce ba shi da abin cewa. Nan aka sallame ta ta koma mazauninta, inda aka kira sunan wata mata ta fito. Da alama matar ta ga gararin rayuwa, ta hau gurin tsayawar. Alƙalin da kansa ya ce ta gabatar da kanta da abin da ya kawo ta. Cikin kuka ta fara da cewa, sunana Dr. Abidat Solomon, asalina ni mutuniyar Ibadanci. Aiki ya kawo ni Abuja, inda nake aiki da wani babban asibiti mai zaman kansa. Ranar wata Litinin da na manta date ɗin, wasu mata da miji suka zo asibitinmu. Lokacin ni ce akan aiki, da fari na yi tunanin feshen ne. Sai da muka zauna suke zayyana min ƙudurinsu, ba wani abu mijin ya faɗa min ba, sai ce min yayi suna buƙatar jariri namiji sabuwar haihuwa daga naira miliyan 1 zuwa miliyan 10 zai iya bayarwa domin cikar burinsa. Numfashi Abidat Solomon ta sauke, kana ta ci gaba da cewa, da farko na ƙi aminta da ƙudurinsu duk da kasancewar ba sabon abu ba ne a gurina, amma ganin cewa da gaske suke yi, matar da ƙaton cikinta na tsumma tana roƙona na taimake su na ba su bebi kada asirinsu ya tonu. Sosai ta bani tausayi, na yanka musu kuɗi masu tsoka, suka bani adiban, suka tafi akan cewa muna samun bebi zan kira su. Haka kuwa aka yi kwanaki 3 da faruwar lamarin, matar wani minista ta zo haihuwa, cikin ikon Allah ta haifi yara biyu duka mata. Sai dai ba ta cikin hayyaci, taimako ɗaya na samu, abokin aikina ya fita ɗauko jini. Na yi sauri na sace yarinya ɗaya, na kai bayi na buɗe abin fuloshin na sa ta a ciki. Muka ci gaba da kula da feshen ɗinmu har ta samu dama, muka kai ta ɗakin hutu ita da bebinta. Sannan muka faɗa wa danginta, suka yi ta zuwa ganin mai jego da yarinyarta. Ko da aka kira minista aka ce masa matarsa Aisha ta haihu baby girl, sai ya ce ai sun je Egypt an ce musu yara biyu ne mata. Kwarai zufa ta ringa keto min, domin ita mai jegon yara biyu ta ce tana gani idan sun je su kane. Ciki na ya ɗori ruwa sosai, na shiga ruɗu ganin asirina yana shirin tonuwa, domin da gasken gaske waɗannan mutane sun kafe akan yaransu biyu ne. Ko da na ga abin ya ɗan lafa sai na silale, dama lokacin tashi na ya kusa. Na je na sa jaririyar a cikin jakar kayana, na yi sallama da kowa na fice. Ina zuwa gida na yi mata wanka, na sa mata kaya, na ɗauki wayana na kirayi General Habib Maccido. Na faɗa masa an samu bebi amma ba a samu namiji ba, mace aka samu. Da farko Hajiya Bara'a ta so ta ƙi yarda ta amshi macen, amma da suka zo suka ga yarinyar fine girl sai suka cika min kuɗina har da ƙari. Suka karɓi yarinyar ne suka ce suna son mu je da su gidansu, a zuwan ni ce na karɓi haihuwar, cikin dare aka yi ta. Haka aka yi muka tafi na kwana gidansu, ni dai bacci na kwana ina yi, amma asubar fari sai na ji gidan ya fara cika da mutane. Nan muka yi sallama na tafi, na bar Hajiya Bara'a na ta narkewa ita a dole mai jego. Sai liƙawa bebin nono take ta ƙi amsa. Hakan ya sa suka sake nema na, na rubuta musu magani da madara. Ni dai daga wannan lokaci ban ƙara bi ta kansu ba, su ne dai suke bibiyata su min ihsani. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, ba mu sanya aka yi ba. Ni dai na ga an sallame ni daga aiki a asibitin da nake. Wannan dalilin ya sa ni komawa Ibadan, na ci gaba da rayuwata a can cikin ƙunci. Abubuwa suka ƙara lalacewa, na kasa samun aiki sai wahalar neman abin da za a kula da kai. Kasancewa ta marainiya, babu uba balle uwa, kwatsam kwana 3 da suka wuce na ga dirar motoci a ƙofar shagona. Suka yo wub da ni, wannan shine abin da na sani game da wannan bayan Allah. Shiru kotu ta yi tsayin lokaci kafin daga bisani alƙali ya magantu ta hanyar ba da umarnin a ba wa shaida na gaba dama ya fito, ya faɗi abin da zai faɗa. Nan take shaidun Momi suka ringa fitowa daki-daki. Suna bayani inda shi kuma lauyan Dad ya kafe kai da fata. A ƙarshe dai sai da likitoci suka shiga cikin lamarin domin shari'ar ta zo ƙarshe, amma an kasa gane mai gaskiya tsakanin mom da dad.
Dole ta sa aka shiga bincike na ƙwaƙƙwafin rekod na abubuwan da suka faru shekarun baya a asibitin da aka saci jaririyar. A nan aka gano cikakken sunan matar ministan, da shi kansa aka fara bibiyarsu. Tashin farko da Alhaji Mahmud Abbas ya ba Bashir dama zuwa su gana a lokacin da ya ba da umarnin a kawo baƙinsa ruwa. Wata matashiyar budurwa ta shigo ɗauke da tire ɗin kayan motsa bakin, ba Bashir ba, hatta mahaifinsa da suke tare da lauyan gwamnati sai da suka yi kamar su ɗige don tsananin mamakin kamar da take tsakanin budurwar da suka ji an ambata da Maryam. Lauyan ya kasa jurewa ya magantu da cewa, Dr. Bashir, wannan ai matarka ce ko? Girgiza kai ya ce, Jana bata kai wannan haske ba, kuma ta fi wannan jiki kaɗan, sannan da ciki a jikinta. Jinjina kai suka yi, nan suka zayyane wa Alhaji Mahmud Abbas abin da ke tafi da su. Ya yi jim yana tunani kafin daga bisani ya ɗago ya ce, na yarinyar take? Ɗagowa Bashir ya ce, tana nan cikin garin Abuja, su ma suspect ɗin suna hannun dukkansu. Idan babu damuwa za mu iya zuwa a yi duk abin da ya dace. Tabbas Murjana ‘yar uwar Maryam ce. Miƙewa suka yi dukkansu suka ɗunguma suka nufi gidan Bashir da ke nan ƙasan, inda suka samu Alhaji Mahmud Abbas har da Hajiya Hafsa da Maryam da Kamal da Jamal ƙannansu. Ita dai Murjana tana ɗakinta a kwance. Abin duniya ya yi mata zafi, ta jiyo hayaniya a falo. Ta miƙe ta ɗauki hijab ɗinta ta sa, zuwa yanzu cikinta ya yi nauyi sosai. Da ƙyar take ɗaga ƙafarta. Ta fito falon, ja ta yi ta yi turus lokacin da suka yi ido biyu da Maryam. Gabanta ya ba da wani ras. Suka zuba wa juna ido suna kallon kallo, bata hango bambancin da ke tsakaninta da Maryam ɗin ba. Sai da ta ji Hajiya Hafsa ta ce, alhamdulillah, tagwaina sun dawo. Sai suka nufe ta da gudu suka rungume ta. Hajiya Hafsa ta fashe da kuka tana cewa, wallahi Allah ba sai an yi wani gwajin jini ba, wannan ‘yata ce ta cikina. Lokacin da na haife su tabbas biyu na haifa, amma aka sace ɗaya aka ce ba na cikin hayyacina ne, shi yasa na ji kamar biyu. Shi kansa Alhaji jikinsa sanyi yayi, share hawaye kawai yake, ya matsa ya kamo hannun Murjana ya ce, taho ‘yata. Sai kuwa ta faɗa jikinsa ta rushe da kuka tana cewa, tabbas ahali ba sa ɓuya, zuri'a in ta haɗu da zuri'a jini ke amsar saƙo. An cutar da ni, an raba ni da gatana, an gurɓata min rayuwa saboda son zuciya. Allah ya isa na, ba zan taɓa yafewa duk mai hannu cikin lalacewar rayuwata ba. Rufe mata baki Alhaji Mahmud Abbas ya ce, yi shirin ki ‘yata, ni ma ba zan yafe ba. Da ƙyar Bashir ya rarrashe ta, ya ja ta suka fita babban asibitin ƙasa na National Hospital Abuja suka nufa, inda aka yi wa ma'aikatan inda Dad yake tsare waya suka fito da su. Nan aka yi musu duk wani abu na gwaje-gwaje. Tsakanin Dad da Abba kawai kallon kallo ake. Ya ma rasa irin matakin da zai ɗauka tun bai ma ji asalin abin da ya faru tsakaninsa da ‘yarsa ba. Kwana 3 aka ba su na result suka koma gida. Nan fa Maryam ta tubure ita gurin ‘yar uwarta za ta zauna. Ita ma ta kafe sai dai su tafi tare. Shi kansa Abba yana son ya gana da ‘yar tasa. Amma ya kana irin tasa ta sa ya ce su yi zamansu, idan sun huta za su zo ita da Maryam ɗin. Mahaifin Bashir ne ya ce ba za a yi haka ba, su tafi ita ma ta ji ɗumin iyayenta. Bashir bai so ba, sai dai ba zai iya cewa komai ba. Da kunya hakanan ta kama hannun ‘yar uwarta suka shiga haɗa kaya yana kallon su. Sai da suka gama Maryam ta ce, amma yaya Bashir, sai ta haihu za ta dawo ko? Hararar ta yi ta yi dariya ta ja turoli ɗin ta fita. Jana ta miƙe ta matsa gabansa ta riƙo hannunsa sai ta fashe da kuka ta rungume shi. Shi ma ya rungume ta ta ce, ba zan taɓa mantawa da halaccinka gare ni ba ya Bashir. Ka so ni tun lokacin da ban cancanci a so ni ba, ka ƙaunace ni, ka nuna min ƙauna. Ina son ka mijina, Allah ya bar mu tare, ya bani ikon faranta maka. Matse ta yana sunsunar wuyanta ya ce, tun kina cikin tsumman goyo nake son ki Jana, da son ki zan mutu. Ni dai burina kada ki canza min saboda ganin ki tsakankanin danginki, kin ji? Ki kulan min da kanki, zan tafi Kano yau, ni ma akwai wani aiki da zan yi na sati ɗaya a Aminu Kano. Idan na gama lokacin kin sha nonon da baki sha kin ƙoshi ba, sai mu dawo ko? Lakace masa hanci ta ya zaro kuɗi ya bata mai yawa ya ce, ki kulan min da bebi na. Da haka suka fita suka koma falo suka yi sallama suka tafi. Su ma suka ɗauki hanyar Kano. Tunda ta je gidan iyayen nata take samun gata, ƙauna sosai Husainanta. Da ‘yan uwanta suke nuna mata ga iyayenta komai Jana, abin har kuka yake sanya ta. Kwananta 5 a gidan, da yamma suna taya Hajiya aiki a kicin, ta tsugunna za ta ɗauko filet bayan ta ya riƙe.
Ta yi ƙasa da sauri tana kiran sunan Allah, dukkansu suka yo kanta. Da sauri suna riƙe ta, ta sake dafa marata tana riƙe da hannun Hajiya ta ce, "Wayyo Hajiya, kira min yaya Bashir, mutuwa zan." Rufe mata baki ta ce, "A'a, ba mutuwa zaki ba, ina tunanin haihuwa ce." Nan suka yi ciki da ita, Abba suka kira suka faɗa masa abin da ke faruwa, nan da nan ya juyo gida. Lokacin abin ya ci tira, yana zuwa ya ce su tafi asibiti. Suna zuwa da ke an san matar waye a asibitin, babu ɓata lokaci suka yi mata duk abin da ya dace. Ai kuwa kamar sun janyo ciwon, nan da nan sai haihuwar ta zo da gaske. Ta haifi ‘yarta mace kyakkyawa mai kama da Bashir, ƙatuwa da ita. Nurse ɗin na zuwa ta faɗa musu, Abba ya kira mahaifin Bashir ya sanar da su haihuwar. Kafin wani lokaci haihuwar ta cika dangi. Ai Bashir kasa jiran satin ya ɗauko mota ya nufo Abuja, gani yake idan ya jira jirgi ma ba zai je da wuri ba. 7 na dare sai gashi a asibitin, lokacin Jana na baccin hutu saboda ta sha ɗinki, bebin tana da girma sai da ta ƙara ta. Yana shiga Maryam da Haja kakar su Jana ta wajen uwa suka haushi da tsiya, shi dai da ke ba mai surutu ba ne, dariya kawai yake. Ya matsa ya duba Jana, ya gyara mata allurar ruwan da ke jikinta, ya ɗauki jaririyar a gadonta ya zuba mata ido. Hawayen farin ciki suka zubo masa ya ce, "Alhamdulillah ya Allah." Washe gari Mami da zugarta suka duro Abuja sun zo ganin bebi. Bashir ya so yi ma ‘yarsa huɗuba da Hafsa sunan mahaifiyar Jana, amma Jana ta ce a'a, Fatima za a sa mata sunan Mami. Murmushi ya ce, "Shikenan na haƙura, nan da wanya zan ƙara baki wani bebin, kin ga sai mu sa sunan Hajiya." Duka ta kai masa ya goce daidai lokacin da wayarsa ta yi ringin, sunan abbansa ya gani ya kara a kunnensa, suka gaisa ya ce, "Yanzu aka kira ni daga prison ɗin da Janar Habib yake. Wai zuciyarsa ta buga ya mutu bayan tabbatar masa da aka yi yana da HIV daga shi har matarsa. Yanzu haka mun ɗauki gawarsa mun tafi Mambila, a can za a yi masa sutura. Allah ya ji kansa," kawai ya ce, ya ajiye wayarsa ya ci gaba da wasa da bebinsa. Kwana 7 aka yi suna na bajinta abinka da jikar fari ta kowane ɓangare. A sunan ne Nasir abokin Bashir ya ga Maryam ya nace akan yana santa. To dama matarsa ta mutu, cikin ikon Allah suka daidaita kansu. Wata 2 aka sha biki, amarya ta tare a gidanta, ita ma a nan Abuja rayuwa tana ta albarka. Abubuwa duk sun shuɗe sai tarihi, inda Momi ciwo yake cinta a tsaye ta ƙi yarda cewa tana da HIV. Sai yawonta take, Jana na son taimaka mata amma iyayenta da mijinta sun hana ta. Ga rashin miji, ga rashin aikin yi, tun lokacin shari'an nan aka kore ta a aiki. Ga ciwo, duk wani abu da take da shi ta siyar a gurin yawonta. Ta ƙi ta daina fita ƙasashe harkar les ɗinta. Wata tafiya dai da ta yi ba ta dawo ba. Tun ma ana neman ta har an haƙura. A cikin shekara ta 2 da haihuwar Jana ta ƙara sulluɓo ɗanta namiji wanda ya ci sunan mahaifinta Mahmud. Wata ɗaya tsakanin Maryam ma ta haifi ɗiyarta mace. Aka sha suna, rayuwa ta ci gaba da tafiya cikin jin daɗi, wadata da kwanciyar hankali. Zuri'a na ta ƙaruwa, soyayya na bunƙasa, komai yana tafiya daidai cikin hukuncin Ubangiji. To masu sauraro, a nan ne muka kawo ƙarshen wannan labarin naku na Ƙirgen Dangi, wanda Fauziya Tasiu Umar ta wallafa. Ya zo muku a taskar Hausa Novels. Kada dai ku manta, idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Muna nan tafa dai da wani sabon labarin namu wanda zai ƙayatar da ku. Ku ci gaba da bibiyar mu.